Abubuwan lura ba su karewa a cikin Alkur'ani. Yasa duk in Allah ya ba da labarin wasu sai ya ce inna fi zalika la'ibratan ko da ya ba da labarin Fir'auna da ta'addancin da yayi da kuma yanda Allah ya mai damƙa tsiya, sai ya ce inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Lalle cikin wannan kissai ta Fir'auna da Musa akwai abin lura ga wanda yake jin tsoron Allah. Da ya ba da labarin Annabi Yusuf da abin da ke cikin wannan kissai na wato sarauta da zama gidan sarauta, da abin da ke cikin wannan kissai ta Annabi Yusuf na wato nuna isa da kuma kaskantar da kai, da yadda Allah yake jarraba bawan shi da matsalolin cikin gida, da matsalolin 'yan uba, da matsalolin wato mahassada da masu kaidi da masu makirci, da yadda Allah yake tsara gwaninta shi cewa in ya riga ya lissafa ka cikin waɗanda sai sun kai, to ko ana ha maza ha mata sai ka kai. Duka bayan Allah ya ba da ƙari ba da labarin wannan kissa mai tsawo da take cike da darussa, ƙarshe sai ce laqad kana fi qasasihim ibra. Haƙiƙa cikin wannan kissoshin nasu akwai ababen laba, akwai abubuwan lura. To Alƙur'ani ya tattaro abubuwan lura masu yawa. Amin bayani ya tattaro bayani. Bayanin Alƙur'ani gaba ɗaya, bayanin Alƙur'ani gaba ɗaya bayani ne wanda ya shafi rayuwa. Kana so ka dunkule bayanin Alƙur'ani, to a dunkule Alƙur'ani bayanin shi ya shafi rayuwa, kuma rayuwa biyu, ta duniya da ta lahira. Duk abin da ka tuno da wanda baka tuno baya magana a kan shi. Ka dubi har cikin aya guda Allah ya ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Yace ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani, to kuma sai me aka raga? Allah ya rantse da duk abin da kuke gani kuma ya rantse da ma abin da ba ku gani gaba ɗaya. Don haka bayanin shari'ar musulunci bayani ne kammalalle, tattararre, isasshe, kawai tawaya wajen wanda zai zo ya isar da wannan saƙon wanda annabi ya zo da shi. Amma in banda haka an gama bayani tun da manzon Allah sallallahu ya zo kuma ya koma ga Allah, to saƙo ya isa. Allah ya yi shaida cewa ya isar, kuma duk abin da ake buƙata. Shi sa wani sahabi yake cewa manzon Allah sallallahu bai bar duniyan nan ba sai da ya ba mu labarin duk wani tsuntsu da yake tashi cikin sararin sama da fuka-fukan shi, to muna da masaniya da ilimi wanda annabi ya gaya mana akan shi. Wani ba Yahudi ya ce ma Salman al-Farisi, kun ji daɗin ku musulmai, annabin ku ya sanar da ku dukkan komai. Salman al-Farisi ya ce mashi ajal, ya ce haka ne, laqad allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kulla shay'in hatta al-khira'a. Ya ce haƙiƙa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu dukkan komi har yanda za mu yi bayan gari. A bayan gari an ga yanda za a yi. Saboda haka bayanin nan wanda manzan Allah ya zo da shi na Alƙur'ani shine bayanin da ya kumshi bayyana wa jama'a yanda za su yi wajen abin da ya shafi ladubban bayan gari da ladubban tsarkaka daga bayan gari ko kace shi, abin da ya shafi bayanin ladubba na jima'i, abin da ya shafi bayanin ladubba na cin abinci da kuma bayan gama cin abinci da yadda za a makwanan cin abinci daga farkon farawa da kuma bayan karewa, bayani bisa kan yadda za ka yi zama, ladubba na zama da ladubba na tashi tsaye, bayani wanda ya shafi ladubba na balaguro da ladubba na sabka mahallin da ka sabka cikin balaguro, bayani na wanda ya shafi ladubban kwana da kuma ladubban tashi daga kwana, bayani wanda ya shafi wato ladubba na kowane ɓangare, hukumce-hukumce na rayuwa da hukumce-hukumce na mutuwa, dukkaninsu, abin da ya shafi ibada, abin da ma baya da alaƙa da mu nan ƙasa wanda yake da alaƙa da sararin sama. Manzo Allah sallallahu ya karantar da al'umman shi al'arshi, ya sifanta mashi sifantawa wadda daga ita sai point, ya gaya masu kursiyin Allah, ya sifanta masu shi sifantawa wadda ba su buƙatar wani ƙarin bayani bayanta, ya sifanta masu mala'iku, ya masu bayani bisa kan mala'iku, ya masu bayani bisa kan aljannu, ya sifanta masu lamarin aljannu, ya masu bayani bisa kan wato ranar alkiyama, tashin hankalin da ke ciki tun daga farkon alkiyama zuwa ababen da za su faru, ya masa bayanin wuta, ya masa bayanin aljanna, ya masa bayanin azaba kabari da zaman kabari, ya masa bayanin wato hukumce-hukumce da dalilai wanda suke tabbatar da samuwar Allah da kuma wato tabbacin cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta mashi, ya masa bayani bisa kan abin da ya shahi makomarsu Ya musu bayani bisa kan dalilai na tauhidi da ɗaya ta Allah da bauta, ya musu bayani kan duk abin da suke buƙata ɗan ƙanƙani da wanda yake da girma, ya tabbata babu kwankwanto a kowane fage na rayuwa, ɓangaren rayuwarsu ta matsayinsu na 'yan adam ko ma ba musulmi ba, matsayinsu na 'yan adam, abin da suke buƙata cikin rayuwa su tafiyar da shi, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren tsari na kowane iri na kowane lungu. Ba mu da buƙatar wata siyasa daɗi ga siyasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Wallahi musulmi inda gaske ne suna girmama musuluncin su kuma suna kimanta shi kuma sun yarda 100% cewa saƙon Allah ne, wallahi tsarin da ke cikin shi ba su da buƙatar ko ɗigo ɗaya na wani kafiri ya zo ya ƙara musu. Ba wai ina nihin da wannan magana ba cewa musulmi ba zai je ya karanci wani abu ko ya ƙaru da wani abu na rayuwa a wajen kafiri ba, haka nake nihi ba. A duk komi ma za su yi wannan zuwa wajen wani wanda yake ya fi ku ɓangare na wani abu na rayuwar duniya, ka je ka ƙaru da abin da ya fi ku, shi ma ai karantarwa musulunci ce. Don haka in muka yi tsaye akan karantarwa addinin musulunci, babu wani lungu na rayuwa, babu wani lungu na siyasa, babu wani lungu na wani ɓangare wanda muke buƙatar sai wani ya zo ya nuna mu yanda za mu. Saboda haka wato malam ya yi kabbara akan shi, ai babban malami ne, shi ya san abin da yake faɗi. Ya ce abin da alƙur'anin nan ya tattaro na abubuwan lura, abin da ya tattaro na bayani, abin da ya tattaro na mu'jiza, abin da ya tattaro na hikimomi da gwaninta. Ya ce wallahu akbaru id a'yat balaghatuhu wa husnu tarkibihi lil urbi wal ajami. Ya ce kuma Allahu akbar a yayin da alƙur'anin nan balagar shi da kuma kyawun haɗin shi ya gagari larabawa da waɗanda ba larabawa ba. Id a'yat balaghatuhu, balaga alƙur'ani ta gagari, wa husnu tarkibihi da kyawun haɗin alƙur'ani ya haɗu ya gagaruwa lil urbi wal ajami, ya gagari larabawa da wanda ba larabawa gaba ɗaya suka kasa. Yace kan mulhidin rama an yubdi mu'arabatan fa'ada bizulli wal khusrani wal raghami hayhata bu'dan lima ramu wa ma qasadu wa ma tamannaw laqad ba'u bi dhullihim. Kan mulhidin ya ce karkatacce nawa, naka ce mulhidi shine karkataccen mutum, domin asalin kalmar al-ilhad daga al-mail ne a larabci. Da aka kan mulhidin karkatacce nawa a cikin duniyar nan, rama an yi budi mu'arabatan, wanda ya nuhaci ya zo da kwatankwacin alƙur'ani. Mu'araba shine al-itiyanu bi mithli shay, ana cewa aradahu bi mithli, ma'ana ya zo da abin da yake daidai da shi. To shine ka san alƙur'ani ya ce in ka isa ka zo da kwatankwacin shi ko in kuma ka kasa to an yi kasa kasa ka zo da sura guda nawa? Guda 10. Ƙarshe Allah ya ce sura ɗaya ma an samu wanda ya zo da kwatankwacin, sai dai a samu wanda ya zo da bubbutar banza, amma maganganu masu tsari masu cike da hikima da azancin zance irin Qur'ani ba a samu ba tirracan balle ran yau a samu. Da haka ya ce kan mulhidin karkatacce guda nawa ne, rama an yi budi mu'arabatan, wanda ya nufaci ya zo da abin da zai yi daidai da alƙur'ani, fa'ada bizulli wal khusrani wal raghami, amma ƙarshe ya dawo da ƙasƙanci da asara, ya dawo da taɓewa. Tun nawa ya kwatanta ya haka. An sha samun karkatattu da mutanen banza wanda suka kwatanci wai bari su zo da kwatankwacin Ƙur'ani. Kamar yadda can karatun da ya gabata na ce dukkanin wanda suka yi haka ba su wuce cikin mutum biyu ba ko dai wanda da bakin shi ya tabbatar da wallahi ba ni iyawa kamar yadda Kindi yayi, ko kuma wanda ya kwatanta amma ya zo da abin da ya nuna ashe shi soko ne da gaske, kamar yadda Musailama yayi da makamantan shi. Ya ce haihata bu'dan lima ramu wa ma qasadu wa ma tamannaw laqad ba'u bi dhullihim. Haihata bu'dan lima ramu, ya ce yayi nisa abin da suka nuhata. Haihata shi ma na nihin kenan bu'ud, da haka kalmar bu'ud wannan da ya kawo da haihata duka ma'anansu guda kenan, abin fau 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 yayi nisa lima ramu abin da suka nuha, wa ma qasadu da abin da suka wato nema, abin da suka nema da abin da suka nuhata yayi nisa, abu ne wanda nisan shi ya kai ba su iya cin mashi. Wa ma tamannau da abin da suka yi gurin yi, laqad ba'u bi dhullihim, haƙiƙa sun dawo da kaskancin su, khabat amaniyuhum Wato gurance-gurancensu sun taɓe, shahat wujuhuhum, huskokinsu sun munana, zaghat qulubuhum an hadihil qiyami, kuma zukatansu sun karkata game da shiryarwa Alqur'ani miƙaƙiya. A nan ko da ya zamo addu'a ne malam yake masu, ma'ana Allah ya tabar da manuhohinsu da Allah ya munana huskokinsu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce shahat wujuhu a yaƙin da aka yi na Hunayn. Yace kam qad tahadda quraishan fil qadimi wa hum ahlul balaghati bainal khalqi kullihim bimithlihi wa bi'ashrin thumma wahidatin falam yarumuhu idh al amru lam yurami al jinnu wal insu lam ya'tu law ijtama'u bimithlihi wa law indammu limithlihim. Kam qad tahadda quraishan fil qadim, sau nawa Alqur'ani ya kalubalanci Quraishawa fil qadimi da.